A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci da za mu kawo muku shiri na musamman akan wannan muhimmin maudu'i da muka ambata muku tun a cikin sanarwa. Muna ta kuma tare da bakon shirin namu, Sheikh Abubakar Abdulsalam Muhammad, wanda aka fi sani da Baban Gwale. Malam, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah, akwai bayanai da suke ta yawo a gari akan wata halitta da Allah ya yi, wato tsaka. Mutane sun kasance suna kyamarta, suna gudunta saboda wasu abubuwa da muka taɓa ji malamai suna faɗa mana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da ita. Wannan yasa tana cikin dabbobi, ko in ce halittu, wanda al'umma suka fi kyamata. Malam, zan so da ni da masu sauraro ka mana bayani akan abin da addinin Musulunci ya faɗa mana game da tsaka. Malam, bismillah.
To, alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, kamar yadda Malam Awaisu ka nema, ita tsaka wata dabba ce karama matsakaiciya wacce Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicce ta a cikin jinsin dabbobi masu jan ciki, kamar jinsin kadangare kenan, wadda take da wato tsawonta da kamar yadda masana dabbobi suke faɗa daga ɗigo ɗaya, daga 1.6 santimita zuwa santimita, yawwa, 1.6 a turance, zuwa santimita 60, kamar yadda masana suke faɗa. Masana halitta kenan za mu ce kenan, ko kuma masana abin da ya shafi dabbobi, ko kuma tana fara daga 1.6 zuwa 60 centimeter, wato inci 0.6 kenan zuwa inci 23.6 akan same ta a irin wannan yanayin girma ɗin. Tana da nata abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya halicce ta da ita, wanda surar ta irin surar su kulɓa ne, su ƙadangare, wanda an riga an saba da su.
Yanayin halitta.
Yawwa, eh, ta fannin yanayin halitta, wanda shine Bature yake cewa reptiles. Kuma tana ɗaya daga cikin, in aka kasa dabbobi kaso uku, akwai masu cin nama da masu cin ciyawa da kuma masu game nama da ciyawa. To, ita tana cikin carnivorous, waɗanda ba nama suke ci ba, suna cin abin da yake saɓanin nama cikin abinci. Kamar yadda muka, afwan, tana cin nama saɓanin waɗanda ciyawa kawai suke ci a cikin abinci.
Wato ita nama ne abincinta, takan ci nama a matsayin abinci.
Yawwa, tana cin abincin jinsin nama. Shi yasa sai suke cewa tana cikin jinsin carnivorous, wato dabbobin da suka riƙi nama a matsayin abincinsu. Yawwa, to sannan kuma tana rayuwa galibi a wurin da yake akwai raɓa a ciki, kuma sa'an nan da kuma ƙazanta har yanzu dai. Sannan galibi ta fi sakewa da daddare, kuma ta fi bin bango da garu, sannan kuma takan iya sauka a cikin abubuwa na amfanin mutane, kuma takan sauke waɗansu abubuwa irin na cutarwarta a jikin abubuwan da ta sauka, kamar na abinci ko wani abu makamancin haka. Sannan kuma tana da kunne a waje, don haka ƙwai take yi, kamar yadda muka sani a ƙa'ida ta cewa kullu azunin walud wa kullu bayudin samuh. Yawanci abin da yake idan duk abin da yake kunnensa a waje yake, haihuwa yake yi, abin da yake kuma kunnensa a ciki yake, to ƙwai yake yi. Na'am, ana tare da ni? Salamu alaikum.
Tare da kai. Na'am.
Yawwa, Malam Awaisu.
na'am.
Yawwa, ana
Na'am, tare da kai sosai. Sosai ma kuwa.
Yawwa. To yawwa.
Wannan game da abin da ya shafi abin nan ɗinta kenan, tsarin halittarta biologically, kamar abin da za mu ce ta fuskar ilimin halitta. To sannan kuma sai ta fuskar shari'a. Shari'a ta yi magana akan ɗan adam kuma ta yi magana akan abubuwan da ke kewaye da ɗan adam, wanda daga ciki akwai dabbobi. To tsaka an yi maganar ta a cikin gamammun dabbobi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in wa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba'in yakhluqu Allahu ma yasha. A cikin Suratul Nur kenan. Allah shine ya halicci dukkan wata dabba da ka sani daga asalin ruwa, daga cikinsa akwai wanda yake tafiya akan cikinsa. To kaga tsaka tana ɗaya daga cikin waɗanda suke jan gindi, azzawahif kenan.
Da kamar yanayin su kadangare kenan da sauransu.
Yawa, kamar yanayin su kadangare, su guza, su kada, su damo da sauransu. To sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana akan tsaka ita kuma kadai daban, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah bi sanadin sahih daga Ummu Sharik, Allah ya ƙara yadda a gare ta, al'amiriya, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi umarni da idan an ga tsaka a kashe ta. Wannan hadisi asalinsa yana cikin Sahihul Bukhari, sannan al-Imam Ibn Majah ya ɗauke shi. Sannan kuma hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, daga babansa Sa'ad, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi umarni da idan an ga tsaka a kashe ta. Sannan kuma ya zo a cikin Sahihu Muslim har yanzu da Sunan Ibn Majah daga Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa wanda duk ya iya samu ya kashe tsaka lokacin da zai kashe ta, ya mata bugu ɗaya ta mutu, to Allah zai bashi lada 100. Wanda kuma sai da ya mata bugu biyu, to Ubangiji zai bashi lada ƙasa da 100. A wata ruwayar kuma idan ya yi mata bugu ɗaya, Allah zai bashi lada 70. To wannan su ne kusan mafi yawan, mafi girman hadisan da suka zo game da tsaka. Sai hadisin da ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Sa'ad ɗin da Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo ta da ya kira tsaka a matsayin dabbobin da suka fita daga cikin hukuncin dabbobi, ma'ana fuwaisiq. Fuwaisiq, ya kira ta da suna fuwaisiq, wanda kuma hadisin fuwaisiq hadisi ne ingantacce kuma shahararre a wajen malamai da almajirai, kan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wasu dabbobi, yake cewa su waɗannan dabbobin kulluhunna fasiq yuqtalna fil hill wal haram, dukkaninsu kowanne ya fita daga cikin hukuncin dabbobi, idan an gan shi za a iya kashe shi, ko da mutum ya shiga ihrami, da ihrami yana da wani yanayi da ba a yadda mutum ya kashe abu ba, na koda na farauta ne wanda an saba kashe shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum. To wannan game da maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kenan. Ban sani ba ko tambayar ta amsu ko kuma tana buƙatar ƙarin bayani akan waɗannan hadisan.
Tambayar tamu amsa, mun samu amsa sosai insha Allah ta'ala, da ni da masu sauraron mu da kallon mu a wannan lokaci. Sai dai abin da zan so in tambayi malam a wannan gabar shine, mun san Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban masu jin kai, yana da tausayi, yana da jin kai. Sannan kuma akwai halittu na dabbobi wanda ba mu isa mu san adadin su ba, Allah kaɗai ya san adadin halittun da ya yi. Amma kuma wa'inda wannan umarnin ya zo a kansu na a kashe, kamar in ma akwai to wataƙila bayan tsakar ba su da yawa. Menene hikima ko kuma me ya faru har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a dinga kashe tsaka a matsayin shi shugaban wanda shugaban masu rahama ga talikai gaba ɗaya, wanda rahamarsa ta shafi hatta tsirrai da ma abubuwan da ba sa motsi?
To wannan rahamar Annabi, kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ne kuma Allah ya turo shi rahama ga talikai baki ɗaya. Wannan magana ce da take tilas ne duk wani musulmi ya san da ita. Ta tabbata a cikin Alkur'ani mai girma, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kansa ma ya ƙara faɗa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya Faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aiko shi rahama ne, kamar yadda hadisi, kamar yadda aya ta tabbata a cikin Suratu Al-Anbiya, Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa yawma natwi as-samaa ka tayyi sijilli lil kutub ko lil kitab, a wata qira'ar kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin wa laqad katabna fi az-zaburi min ba'di adh-dhikri anna al-arda yarisuha ibadiy as-salihun inna fi hadha labalaghun liqaumin 'abidin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yawwa, Allah ya ce ban aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga dukkan abin da ba Allah ba, shine al'alami. To sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam da kansa ya sifanta kansa a matsayin shi kansa rahama ne. Kuma mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya tabbata a cikin ingantaccen hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa innama mathali wa mathalukum wa mathalu ma ba'athani Allahu bihi. Ni kwatankwaci na da misali, in ka ɗauke ni kana so ka gane waye ni game da abin da Allah ya aiko ni da shi, to kamar mutum ne da ya zo wajen waɗansu mutane, sai yake ce musu, ya ku mutane, ya ku mutane na, ina so in ba ku labarin cewa a zaman nan naku da kuke yi kun yi sake, domin na hango wata rindina mai asin da asin ta taho, ta darka ko ta taho inda kuke, za ta kawo muku farmaki. Don haka ina ba ku, ni ɗin nan mai gargaɗi ne wanda yake mai son a saurare shi, kamar yadda suka saba sai mutum ya cire kayansa yana ihu yana gargaɗi, shine al'uryan kenan. Ya ce to innama ana nadhirul uryan fannaja an naja, lalle lalle ku tashi ku fita, ku yi ta kanku, ku yi ta kanku. Wani abin da yake nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a tausayinsa ga al'umma ya kai ga kamar misali mutum ne ya hango wani haɗari ga mutanensa, kuma sai yake ƙoƙarin ya maza maza ya faɗakar da su. Sannan kuma ya zo a cikin sunan, a cikin Sahihu Muslim da Musnad al-Imam Ahmad daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da aka ce yayi bakar addu'a ga mushrikai, sai yake cewa inna ma bu'istu rahmatan, inni lam ub'ath la'anan, inna ma bu'istu rahmatan, ni an aiko ni ne domin in zama rahama. Sannan Imam Darimi ya rawaito daga Abu Salih, Allah ya ji kansa da rahama, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana kiransu yana cewa ya ayyuhan nas innama ana rahmatun muhda, ni da kuke gani rahama ce da Allah ya ba da kyautatta ga mutanen duniya. Wannan hadisin ingantacce ne, Imam al-Hakim ya rawaito shi kuma ya inganta shi a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, kuma al-Imam Zahabi ya yadda da wannan abin da Imam al-Hakim ya yi. Sannan kuma har yanzu ya zo ta hanyar, kamar yadda za mu ji, ya zo ta hanyar Abu Salih Zakwan As-Samman, wanda shi kuma mafi yawancin hadisansa daga sahabbai ne, ya zo mursalan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce. To duk da cewa wato malamai sun kalli hadisin suka tabbatar da cewa yana da asali. Barka a taƙaice manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa tausayi, don haka duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ya kamata mu gane cewa akwai tausayi a ciki da rahama. In ka kalli cewa a kashe tsaka, sai ka ga kaman ita tsakar a zahiri kamar ba a yi mata adalci ba. To ai a halitta ce ta Allah, da Allah ya halicce ta, ita kuma kaddarar da Allah ya mata kenan. Kamar yadda ya halicci kifi kuma ya halatta a kamo shi daga ruwa a yanka a ci, ya halicci dabbobi ya halatta cewa a yi layya da su, a yi suna da su, kuma a yanka su a ci haka nan ma. To ita kuma cikin kaddarar ta sai Allah subhanahu wata'ala ya rubuta ita kuma jarabawar ta kenan a kashe ta. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi sababi da kuma dalilin da yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya mana umarni da cewa wato za mu iya kashe tsaka, kamar yadda yake a cikin
hadisi. Dalilai kenan ya ambata.
Yawwa, ya faɗa a cikin hadisin Ummu Sharik, Allah ya ƙara yadda a gare ta, al'amiriya, a hadisin wanda Bukhari da Muslim, wanda Bukhari ya rawaito da Ibn Majah, cewa saboda ita ta taimaka wajen hura wuta domin kashe kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salam. Wato ta taimaka wajen hura wuta domin kashe Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan taimakon da ta yi
Kenan ana magana akan lokacin da mutanen garinsa suka haɗa wuta domin su ƙona shi saboda rusa gumakansu ne.
Yawa, lokacin da mutanen garinsu a Iraki Yawa, lokacin da mutanen garinsu a Iraki suka tasamma kashe shi kenan. To kaga nan ba
Wato tana cikin wanda suka taimaka gurin halaka shi.
Yawwa, to tana ciki, don haka aka umarci a kashe ta. Ta yiwu ka ce to a'a, wannan da aka umarci a kashe ta ai ba ita bace ba, watakila tsakar wancan lokacin ce, wannan kuma ta wannan lokacin ce, ina ruwanta? Sai mu ce a to ai Annabi Adam ma shi kadai ya ci ganyen bishiya ko kuma ya ci 'ya'yan itaciya kuma, amma aka sauko da shi duniya tare da mu 'ya'yansa, muwa gaba ɗaya muka samu a duniya. Da haka shi Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wannan ta fuskar in ka kalli abin ta fuskar sallama wa nassi ba tare da ma ka yi dogon bincike ma ka gano hikima ta kusa-kusa ta zahiri da za ma ka iya kafa hujja da ita ba. To amma idan muka koma kuma a hankalce da kuma a ilmance, za mu ga ba yadda za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci a kashe halitta haka zikau ba dan akwai wani dalili.
Ba tare da gaskiya ne.
Yawwa, shi wannan dalilin kuma masana sun yi nazari ƙwarai da gaske, sun gano cewa barinta zai iya janyo mutuwar mutane, wanda ko shakka babu da kafirai da musulmai sun tabbatar da cewa samuwar mutum a ban ƙasa ya fi samuwar dabba a ban ƙasa, domin ita dabbar a in dai har a inda ɗan adam yake rayuwa ne, to babban aikinta shine ta hidimta wa ɗan adam, ko wajen ya yanka ya ci namanta, ko ta taimake shi wajen ɗaukar kaya, ko kuma ya ganta ya yi farin ciki ya ji daɗi. Duk lokacin da kuma za ta kawo barazana a rayuwarsa, to zai zama kawar da ita shine ya fi alkhairi. A duba da irin abin da masana malaman ilimi suka yi nazari game da abin da ya shafi al'amari na ita tsaka, ai sun gano cewa ita tsaka tana ɗaya daga cikin dabbobin da cikin abincinsu akwai ƙwari, musamman tana cin ƙuda, kuma tana cin sauro in ta samu, tana cin kyankyaso da jinsinsu gaba ɗaya. Sannan takan ci wa'yansu tsutsotsi, wa'yanda su wa'yannan tsutsotsin masu haske, tana cin su, tsaka tana cin su tana rayuwa. To kuma mun sani cewa abin da suke faɗa a ilimin ahya ko ilimin biology, cewa a cikin ƙwarin nan akwai waɗanda su agent ne, wato wata hanya ce ta ɗauko cuta daga inda cuta take izuwa jikin wata dabbar domin yaɗa wannan cutar. Ala sabilil misal, kaga sauro ai yana ɗauko ƙwayar cutar da ake kira plasmodium.
Malaria kenan.
Ita plasmodium ɗin parasite ne, parasite ne da shi kuma ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba. A dunkuli ɗaya za ka iya samun miliyoyin irin wannan plasmodium ɗin kala-kala: Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax, Plasmodium malariae, Plasmodium ovale ko ovale, gwargwado da suke faɗa. To, ita wannan shi wannan
Wato malam, banda fannin ilimin addinin musulunci akwai wasu fannin kan kenan da aka faɗa cikin su.
A wannan ai Rubutaccen abu ne, mutum zai iya karantawa misali ya fahimta. To kaga sauro zai je can malallauta da gwadala da kuma kamar kwata da kuma
A mana afuwa, yanzu Hausar tamun ta lalace. Ka faɗi wasu kalmomi wanda watakila ni kaina ma ba lallai in iya gane su, balle sauran masu sauraron mu.
To in an ce malallauta ana nufin kamar mu ce inda ake yin wanke-wanke ko ake zubar da ƙanzo ko inda ake tattara ƙazanta ko inda magudanar ruwa take, nan ne malallauta a da, haka muke cewa. Lokacin da ba a yin gurin wanke-wanke na daban, kamar kusa da rijiya, kusa da kwata, kusa da inda nan ake yin wanke-wanke da sauransu. Gwadala kuma suna ne na inda ake girka abinci, wanda daga baya Turanci ya mamaye kalmar ake cewa kitchen, amma asali gwadala muke cewa a wancan lokacin namu.
Na dattawa, misali a lokacin iyaye da kakanni. To irin su kaman inda ake girki, in ka lura za ka ga ai yawanci a nan ake zubar da ruwa, kuma za ka ga ƙudaje suna bin wajen, ko ba a cika ba wa wajen wani mahimmanci na tsafta ba. To sannan kuma da irin su inda ruwa yake taruwa da kududdufi da sauransu, to waɗannan cututtukan a nan Allah yake halittar su. To shi kuma sauro in ya dira zai saka bakinsa sai ya ɗauko su, in ya ɗauko su suna tare da shi. In ya samu ɗan adam ɗin da zai fesa masa sai ya fesa masa, in bai fesa masa ba dai kuma wannan ƙwayoyin halittu ne da Allah ya halicce su suna nan. To ƙuda ma akwai nau'o'in cututtukan da yake ɗauka, misali ba wannan babin muke ba, amma da mun ɗan faɗaɗa da kyankyaso shi ma akwai ƙwayoyin da yake ɗauke da su, wasu sakamakon wurin da yake rayuwa a nan yake samo su, wasu kuma sakamakon abin da yake ci a nan cututtukan suke taruwa ya zamanto suna tare da shi. To duk lokacin da aka ce tsaka ta ci wannan ƙwaron, to zai zama ta ɗauko wannan cutar da yake ɗauke da ita. To ita kuma akwai hanyar da take bi wajen amayar da cutar da kuma wato isar da ita zuwa ga inda ɗan adam shi kuma zai iya kamuwa da ita. Daga cikin cututtukan, kamar yadda masana suka faɗa, akwai cututtukan da suke da alaƙa da bacteria, abin da ake kira bacteria diseases. Ita bacteria ƙwayoyi ne waɗanda suke da kaifi biyu. Akwai waɗanda Allah ya halicce su ne domin su amfanar da ɗan adam, akwai kuma da yawa waɗanda Allah ya halicce su ne domin su cutar da ɗan adam. To akwai abin da masana ilimin kimiyya suke cewa bacterial diseases, al'amradul bacteria. To bacterian miliyoyi ne inda za a yi bayanin su. To akwai wani nau'i na bacteria wanda ita tsaka ɗin take ɗauke da shi sakamakon yanayin rayuwarta da yanayin cimakarta, wanda ita ba ta cutuwa da wannan abun, amma idan ta yi communicating, ma'ana ta sadar da wannan abun zuwa inda ɗan adam zai iya taɓa wajen ko ya ci abun, to wannan cutar za ta iya tashi daga jikin inda tsakar ta sa izuwa kuma inda shi ta koma jikin ɗan adam. Wannan nau'in na bacteria suna da yawa, amma daga ciki misali akwai bacteria da ake cewa salmonella bacteria. Salmonella bacteria, wanda duka masana sun sani idan aka je aka yi experimenting aka duba tsaka za a ga cewa tana ɗauke da wannan cutar, amma ita ba ta cutuwa da ita, amma kuma tana iya sadar da ita. Sannan abu na biyu kuma akwai cututtukan da suke da alaƙa da uwar hanji ko kuma ciki, abin da da Larabci muke cewa al'amradul ma'awiyya. Al-ma'ida ita ce shine ciki, wanda kuma dama ya tabbata daga Harith ibn Kalada, wanda aka ce shi ya fi kowa ilimin likitanci a cikin Larabawa. An yi saɓani akan sahabi ne ko ba sahabi ba ne, amma dai yana da ɗa sahabi, yake cewa al-ma'idatu baitud da wal himyatu aslud dawa. Al-ma'idatu shi ciki, baitud da, dama nan ne gidan cututtuka gaba ɗaya. To akwai abin nan, akwai waɗansu cututtuka da masana ilimin kimiyyar ɗan adam suna kiransu gastrointestinal diseases. Gastrointestinal diseases su ne waɗanda da Larabci muke cewa al-amradul ma'awiyya. Waɗannan cututtukan suna ɗaya daga cikin wato hanyoyi na causative agents ko hanyoyin da suke samar da waɗannan cututtukan. Akwai inda ita ma tsaka take taimakawa. Wannan family name ne shi gastrointestinal diseases ɗin. Bari mu ga mu zama specific ko mu tafi kai tsaye mu duba mu ga misali kamar wace irin cuta ce daga cikin irin waɗannan cututtukan da tsaka take iya haifarwa. Akwai waɗansu parasites, waɗansu 'yan maƙale mata, irin halittu waɗanda ba sa iya rayuwa su kaɗai sai dai a jikin wata halittar, su ne ake cewa parasite, wanda kuma mu muke cewa, muke ce musu da Larabci al-tufailiyat. To akwai harmful parasites masu yawa, amma daga cikinsu akwai wato abin da muke kira, ko in ce suke kira su masana, cryptosporidium parasite.
Cryptosporidium parasite sunansu kenan, wanda tsaka tana ɗauke da su, kuma idan ta fesa su a inda ɗan adam zai iya zuwa ya samu wannan cryptosporidium ɗin, zai iya ɗaukar su kuma za su iya cutar da shi, in aka tambayi masana sun sani. Sannan daga cikin cututtuka na ciki da tsaka ɗin take haifarwa a ɓangare na biyu, wato akwai waɗansu tsutsotsi. Waɗannan tsutsotsin asali tsaka ce take haifar da su. Muna kiransu addidan addabbusiya. Su wannan addidan addabbusiya ɗin su ake kira a sunansu, scientific sunan nasu, ana kiransu Enterobius vermicularis, Enterobius vermicularis. Waɗannan tsutsotsi yawancinsu ana iya ganin su a jikin bahaya na ɗan adam idan aka ɗauka za a yi test. Kuma an sani cewa tsaka na ɗaya daga cikin agent ɗin da suke ɗauko wannan cutar suke iya samarwa da ɗan adam. To kaga yanzu kenan ko da za mu tsaya a nan mu ce ga cututtuka na bacteria, ga kuma cututtuka na ciki waɗanda suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke haɗuwa suke haifar da tarnaƙi a lafiyar ɗan adam, za mu ga lallai rashin samun tsaka a waje ya fi samun ta a waje. Sannan abu na uku daga cikin cututtukan akwai al'amradu tanaffusiya, cututtukan da suke da alaƙa da numfashi, respiratory diseases, waɗanda su ma za mu ɗan faɗi kaɗan daga cikin wasu wanda masana in suka bincika za su duba kuma su tabbatar. Daga cikin cututtukan da suke haifuwa sakamakon samuwar tsaka, akwai wata cuta da ita ma ake kiranta kaman tsutsar harshe, haka muke kiranta idan misali idan ta kai ta kawo, misali cutarwar tata ta kai, amma a turance suna kiranta Pentastomida, abin nan, wanda ita wannan Pentastomida ɗin ita ce in ta girma ta girma take zama kamar tsutsar harshe, kuma an tabbatar da cewa asalinta tana haifuwa ne daga tsaka. To wataƙila Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, tunda Allah ya aiko shi rahama ne ga talikai, kuma Allah yana sanar da shi abin da yake maslaha ne ga mutane gaba ɗaya, har waɗanda ba musulmai ba ma in suka yi koyi da abin da ya zo da shi, to sai mu ga cewa tun a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gargaɗe mu, ya kuma ba mu shawara akan yadda ya kamata mu yi, cewa idan mun ga tsaka mu kashe ta. Abin da isa kuma aka faɗaitar akan a kashe ta a duka na farko, don ka gane mahimmancin kisan nata, kada ma ka yi wata wata ka ce bari ka ɗan bi a hankali ta je ta gudu, saboda tana da stamina, tana da ƙwarewa yawa. To shi yasa, na'am, to shi yasa sai aka ce a duka na farko don a faɗaitar da kai akan kashe ta ɗin kwaf ɗaya, da zarar ka ganta ka shirya dabarar da ba za ta iya guduwa.
Guduwa. Na'am. To malam, muna godiya sosai da wa'innan jawabai masu matuƙar muhimmanci, wanda idan mutum ya saurare su, in Allah ya yarda zai samu haske mai ɗimbin yawa akan wannan maudu'i da muke tattaunawa. Malam, kamar akwai wata ƙa'ida da muke ji dama kuma malamai kuna faɗa akan cewa duk abin da shari'a ta yi umarni da shi, to maslaha cikinsa ita ce mai rinjaye. Sannan abin da shari'a ta yi hani ga shi, ko da akwai ɗan wani amfani a cikinsa, to amma cutarwa da ke cikinsa ta fi yawa. Wannan haka yake ko?
Eh, na'am, haka ne, haka ne. A hankalce ma kuma wannan duka ƙa'idojin duniya sun tabbatar da wannan.
Na'am. So kaga kenan umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan kashe ita wannan halitta ta tsaka ya nuna cewa akwai abubuwa na cutarwa a cikin wannan halitta, ko mun sani ko ba mu sani ba.
Haka ne, haka ne.
Wannan haka yake ko malam? To muna godiya sosai da amsa gayyatar mu, duk da abubuwa sun muku yawa, amma kuka iya ba mu lokaci domin ku amfanar da al'umma. Ba sani ba, a ƙarshen shirin namu ko a cikin rabin minti, kana da wani sako da zaka isar wa al'umma?
Eh to, da farko dai mu gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama daban yake da sauran mutane, shi sako yake ɗaukowa na Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk abin da ya isarwa da al'umma, to ba wai ƙoƙari ne kaɗai na ɗan adam ba, duk da cewa in aka zo ɓangaren ƙwaƙwalwa da tunani da sanin ya kamata, Da ƙwarewa akan abin da zamani yake ciki na wancan lokacin. Duka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama zaka sa shi a sahun farko. To amma ƙari akan haka kuma, shi saƙon Allah ma yake isarwa. Don haka ɗan adam abin da aka bashi na ilimi ɗan kaɗan ne idan ya auna ma da waɗanda suke gabansa da kuma irin abubuwan da yake ganowa kullum ya auna kansa da shekarun baya. To ina kuma ga Allah da ya yi mu kuma ya aiko a zo a isar mana da saƙo. Da haka duk musulmi wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallama, to idan ma ya gano kamar saɓanin abin da yake fitowa fili a cikin maganganun Allah da na manzo Allah sama, to ya yi haƙuri ya ƙara bincike zuwa lokacin da Allah zai ganar da shi, kan ya gaggawa ƙaryata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko kuma ya kallafa wa malaman hadisi cewa sai sun sake duba da nazari akan ingancin hadisan da suka zo. Hadisai an riga an gama tace su, kuma babu wani ɗan adam da yanzu kuma zai ƙara wani ƙoƙari wanda ya wuce ƙoƙarin da magabata suka yi. Wallahu ta'ala.
Rufi'atul aqlam wa jabbatus suhuf.
Na'am, ƙwarai da
To malam, muna godiya sosai da mu da masu sauraron mu. Sannan kuma muna miƙo ƙoƙon baran mu na duk lokacin da muke buƙatar wani bayani makamancin wannan akan abubuwan da suka shafi shari'a da kuma rayuwa, muna fatan za a amsa gayyatar mu.
Insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Masu kallon mu, wannan shine ƙarshen wannan tattaunawa tamu da malamin mu wanda ya baƙunci shirin namu a yau, Sheikh Abubakar Abdulsalam Muhammad Baban Gwale. Muna masa godiya kuma muna roƙon Allah ya sanya wannan ayyuka da ake yi na addini a mizani. Za ku ji mu da wani bayanin na daban akan wani maudu'i na daban in Allah ya yarda, tare da kuma wani malamin insha Allah ta'ala. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.